Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a irin wannan lokaci. A yawancin lokuta wasu al'amura sai su ɗaure maka kai, abubuwa ka ga abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, ɗora hannu za ka yi a kayi ka rusa ihu kana kuka, ko kuma me ya kamata mutum ya yi? Wallahi wasu al'amura suna da ɗaure kai matuƙa wajen yadda suke kasancewa abin takaici, abin al'ajabi, a wasu lokuta kuma abin baƙin ciki. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, fashi za mu kira wannan al'amari ko kuma labari abin takaici, ko kuma mu ce masa labari abin firgici da ɗaga hankali. Wata baiwar Allah wannan da kuke ganin bidiyon ta yake tafiya, ciki take da shi na 'yan biyu, wadda bisa al'ada kowa ya riga ya sani akan yi scanning don tabbatar da zama, ko kuma bisa al'ada akwai alamomin da akan gane wannan ciki 'yan biyu ne. Wannan baiwar Allah kwana biyu tana zaune ta ji cikinta, 'ya'yan cikin ba sa motsi. Don haka ta yi waya wa mijinta ya turo mata kuɗi don ta je ta duba likita a wani wuri da suke kira gareji. Wannan baiwar Allah sunanta Maimuna daga garin Lambata a jihar Niger da ke nan arewacin Najeriya. Wannan baiwar Allah ta ga masifa, ta ga bala'i na tashin hankalin ciki, ko kuma in ce fashi na abin da yake cikinta. Masu kallo da sauraro, yana da kyau dukkan wani mai iyali ya yi ƙoƙarin tsayawa ya saurari wannan labari wadda wannan baiwar Allah za ta bayar na abin da ya faru da ita, ba ya faru da wani take ba da labari ba. A'a, ita ne ya faru da ita, kuma ake tattaunawa da ita take ƙarin bayani yadda aka yi aka mata fashin cikinta, ko in ce 'ya'yan da suke cikin cikinta da ta haifa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara dukkan wani al'amari da zai faru ga bawa, wadda dole ne ya kasance a duk lokacin da ƙaddaran ta zo sai ya haɗu kuma da sila na wasu gurɓatattu na mutane, ko ka ce wasu miyagu daga cikin al'umma. Wannan baiwar Allah ta fito don tafiya wajen wannan awu ko kuma scanning ko kuma ta ga likita don a duba abin da ke cikinta, ta shiga mota da wasu bayin Allah. To wala Allah ta faɗa cikin motar ba ta haya ba ce, ta faɗa motar wasu mugaye. Nan take dai ita ta farka dai ta ga ruwa, an ɗaura mata ruwa a jikinta. Ta yi naƙuda ta haifi 'ya'ya, wadda bayan farfaɗowanta ta yi ƙoƙarin neman 'ya'yanta ko a bata 'ya'yanta ko ta yi magana akan haƙƙin 'ya'yanta. Su kuwa waɗannan bayin Allah nan take suka shaida mata ta daina magana domin ba 'ya'yanta ba ne. Kai hatta kai ma har marinta suke yi saboda tana claiming a bata 'ya'yanta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshe dai baiwar Allah nan har ta koma ma ba ta 'ya'yan take yi ba, tana yin ta rayuwarta ne, wadda Allah ya taimake ta ta kuɓuta da ranta da rayuwarta, ta yi ƙoƙarin guduwa. Idan masifa ta yi masifa, 'yan uwa masu albarka, kamar yadda muka riga muka sani, ba fa ta kanka kake ba, ta abin da ka haifa kake ba, ko 'ya'yanka ko iyalanka. In musiba ta yi masifa, kai kanka kake ta ƙoƙarin ya za a yi ka kuɓutar da kanka ma, ranka ya kuɓuta da yanayinka ka kuɓuta domin ka rayu. Wataƙila abin da ka rasa Allah Maɗaukakin sarki zai dawo ma da shi. A wannan hira da aka tattauna da wannan baiwar Allah, bidiyo ne masu kallo da sauraro tsawon minti 7, wadda muke buƙata da in yanzu ka fara zuwa wannan tasha mai albarka, ka tsaya ka danna mana alamar subscribing, ka kuma danna mana alamar ƙararrawa, wadda hakan zai ba da dama mu ci gaba da zaƙulo muku irin waɗannan abubuwan al'ajabi da darussa da kuma abin da yake karantar da mu, abin da za mu kuɓuta a duniyarmu da lahirarmu. Masu kallo da sauraro, wannan darasi ne ga dukkan al'umma, musamman wanda yake da iyalai. A riƙa haɗa iyalai da waɗanda za su ringa raka su dukkan inda aka tura su. Inda hali a unguwar da kuke ko a garin da kuke, a ɗauko wani wanda zai zauna tare da ita a irin wannan yanayi. Wadda duk da haka cewa Allah Maɗaukakin sarki zai sa ɗaya ya yi kwalala, ko a samu wani dalili da zai sa in za a gusar da hankalinsu ma ba za a gusar da hankalinsu su duka ba. Wannan baiwar Allah ta ga jarabawa, wannan masifa da Da bala'i da ta gani, lalle ta ga bala'i kuma ta ga musiba, ta ga tashin hankali. Ka duba yadda uwa da ɗa suke, yadda alaƙar uwa da ‘ya, yadda alaƙar idan uwa ta samu juna take ƙaunar abin da ta haifa, wadda likitoci a asibiti ma saboda wannan ƙaunar idan an haifi ɗa sukan ɗauka su sa musu a jikinsu, su manna musu a ƙirjinsu, su ji sanyi a zuciyarsu na farin cikin samun aihuwa. Ita kan ma 'ya'yanta har guda biyu ne ta haifa, 'yan biyu, kuma ƙarshe daga aihuwan da ɗaura mata jini a ruwa, wadda a kafin su ɗaura mata ruwa ma ta ta bleeding, ta ta bleeding, ta ta fitar da jini. Kasantuwar watakila sun ga tana da juna ne, sai suka ɗauki wannan al'amari sai suka ɗora mata ruwan naƙuda, kuma ta haifa musu yaran da suka kwashe ɗin. Ba mu sani ba, Allah shi ya bar wa kansa sani. Matsafa ne da za su yi tsafi da wannan 'ya'yan, ko kuwa a'a, irin mutanen nan ne da suke ɗiban yara su tafi da su zuwa wasu ɓangare don canja musu yare da addini? Ba mu sani ba. Ko kuma a'a, wani ne bai taɓa aihuwa ba yake so ya samu 'ya'ya don ya raine su? Ba za ka iya suranta ba. A taƙaice dai wannan labari ya nuna cewa wannan baiwar Allah ta yi asaran waɗannan 'ya'ya complete, ta rabu da 'ya'yan cikinta 'yan biyu maza, maza ne duka kamar yadda ta ambata a wannan labari, maza ne duka, kuma ta yi asaransu, sun tafi da waɗannan 'ya'ya. Ita kuma an batta da sallallami. Gashi har ana hira da ita kuma tana ƙoƙarin bayyana ainihin abin da ta gani na darasi. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan matsaloli a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ta'ala ka ba mu shugabanni waɗanda za su tausaya mana, su tausaya wa al'umma bisa halin da muke ciki. Saboda gaskiya ƙasar nan wannan laifin da yake iya ma bayyana ke. Kaga yana nuna maka akwai wasu gungun mutane da suke fita don neman irin waɗannan mata masu ciki, su ɗauke su a abun hawa, su gusar musu da hankalinsu, su tafi da su wani guri, su sa musu abin da za su haifa musu 'ya'yan da za su ɗauka. Wataƙila kamar yadda muka faɗa, a yi tsafi ko a yi wani abubuwa da waɗannan jarirai ɗin. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan. Kaga talaka yana cikin matsala ta ko'ina, ba sauƙi kenan. Allah, Allah ka kawo talakan ƙasar nan sauƙi da ɗoki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maimuna.
Wani gari kike?
Lambata.
Me ya faru da ke?
Da farko na fita a gida zan je asibiti for check-up. Saboda ban jin motsin yaran kuma sai na ce Eh, ina da ciki.
Kina da ciki kenan?
Sai na ce bari in je saboda ban jin motsin yara, sai mijina ya ce to, tura min kuɗi, ya ce in je asibiti for check-up. Da na fita na je gareji.
Yaushe kenan?
Ran Alhamis. Da na fita na je gareji, na shiga mota na Suleja. Na sauka a General Hospital Suleja. Na shiga na je na ga doctor, sai ya ce min washe gari in kwaso kaya, in na zo zan haihu. Sai na ce Haka doctor ya gaya min.
Doctor ya gaya miki haka?
To da na fita asibitin sai na tare wani mota Sharon. Da na tare motan sai na shiga. Sai na ce me Lambata, sai ya ce min to. Sai na tambaye shi nawa, sai ya ce min 15. Da ya ce min 15 sai na shiga. Inda na shiga dai muna ta tafiya, ba wanda da yake yi magana a motan, cikin motan har muka kai. Muna shiga Lambata sai na ce ya je in muka kai junction ɗin kusa kusa a wurin zan sauka. Sai ya ce min ya ji. Da ya ce min ya ji, ban ƙara sanin ina nake ba sai da gari ya waye da daddare, inda da daddare shi na tashi daga kaina da ruwa, sun sa min drip.
Su mutanen?
Su mutane sun sa min drip. Da suka sa min drip sai nakuda ya tashi. Da nakuda ya tashi min sai na haihu yara maza biyu. Da na haihu.
A hannun su waɗannan da kika shiga moto tare da su?
Eh, a hannunsu na haihu. Da na haihu yara maza biyu, sai da daddare, cikin dare ƙarfe 1 na haihu. Da na haihu.
Daren Juma'a kenan?
Daren Alhamis.
Ran da suka ɗauke ki?
Eh, ranar na haihu ƙarfe 1. Da na haihu ina ta jin kukan yara. Sai.
Sai daga nan sai bacci ya ɗauke ni. Da gari ya waye ran Juma'a, sai na falka, na ce, "Ina yara na?" Sai ita mutum ɗaya ta ce min, "Ai yara ba nawa ba ne, yaran su ne." Sai na fara kuka, na ce da Allah su bani yara na. Sai suka ce ba su bani ba, yara ba nawa ba ne, nasu ne. Sai na yi shiru, sai na ce to su taimake ni, ina son in yi magana da mijina. Ba wanda ya tanka ni. To da addu'an iyaye da addu'an mutane dai haka, ai Allah ya yi nashi na kuɓuce a hannunsu.
Wannan wuri da kika farka kika ganki, gida ne ko daji?
To ba zan iya cewa ba, saboda da na farka na ga ruwa a jikina still, ban ma iya tashi ba.
Ne gado ne a kwance haka yadda?
Gado ne, yadda asibiti yake haka wurin yake.
To amma waɗannan mutane ya nau'in su, kuma da wani harshe suke magana da ke, ya yanayin su, kuma su nawa ne, mata ne, maza ne, kuma akwai wani alaman irin mugayen mutane ne na wani abun hallakarwa, ko kuma ya abin yake?
Ni dai da na shiga na dai gansu ne, so da na shiga ni ne na ƙarshe da na shiga motar, gani ba wanda
A nufi na da kika farka da kika haihu.
Da na farka na ga fuskan su, fuskan mutane biyu ne, na mace da namiji. Mutane biyu na gani a hall ɗin. Inda na ga musu kuma na yi musu magana, na ga ba wanda ya tanka ni cikin su.
Matasa ko sun manyanta?
Namiji da na mace.
Eh, irin sun shekaru ya ja ko?
Shekaru ya ja na ita macen, amma na shi namijin saurayi ne.
Da wani yare suke magana da ke?
Hausa suke yi.
Sosai sun iya ko dai?
Sun iya.
To ya aka yi, cewa suka yi ki tashi ki wuce, ko kuma a ƙarshe kawai ya aka kika bar su?
Addu'a ne ya sa na kuɓuce a hannunsu. Saboda sun cire min ruwa lokacin, ban da dai agogo da zan ce zan duba time, amma na ga wuri ya yi duhu duhu aka. Sai aka ce akwai meeting da za a yi da shi shugaban wurin, saboda an ce shi shugaban yana hanya bai gama isowa ba. So aka ce akwai taron da za a yi. To daga wurin ne ni kuma na samu na kuɓuce.
Kika kama hanya kenan kika wuce?
Eh, na zo na ga kaina a Kagara. Na fita a bakin titi na ga kaina a Kagara.
Kina nufin ma a Kagara kika bullo, ba a nan yankin da aka ɗauke ki ba?
Ba a wurin aka, ba wurin na bullo, a Kagaran na bullo, ba inda aka ɗauke ni ba.
Sai a Kagara kika bullo?
Eh.
Yanzu da kika bullo Kagara, ya kika yi?
Sai na nemi mota. Motan da na nema na samu, sai ya ce min ai zai, na ce lamba ta zani, sai ya ce shi zai tsaya a Minna ne, ba inda zai je kuma. Sai na ce to, sai na shiga. Da na shiga muna kan hanya, muna kan hanya, saboda tun da na haihu a wurin ba su kwashe min jini ba, ina ta bleeding jini, jini na ta zuba dai a jikina haka. To da muka kai wani ƙauye, sai mutumin direba ɗin ya tsaya, sai ya kai ni wani asibiti. Da ya kai ni asibitin sai aka min allura. Da aka min allura sai na samu ɗan jini ya ɗan tsaya. Da jini ya tsaya, shi ne muka kama hanya, muna kaiwa Zungeru sai aka ce ai akwai mutane, akwai su kuma a hanya, barayi a hanya, sun tare hanya. Sai muka yi U-turn muka dawo Kontagora Kagara ɗin.
Kagara.
A wani asibiti ne aka yi admitting ɗina. Aka sa min ruwa, na sha ruwa uku. Sai a wurin ne suka kwashe min jini, suka haɗa min da magunguna. Sai yau da safe suka sallame ni. Direban ne ma ya yi ƙoƙari, saboda in akwai shi da ɗan ƴan uwa a wurin, shine ya yi ƙoƙari. Saboda na gaya ma abin da ke damuna sai ya taimake ni.
To amma yaran naki yanzu da kika haifa fa?
Ban san inda suka ajiye su ba, saboda na tambaye su, har mutum ɗaya ma ta mun mari sau biyu. Na ce su bani yara, ina ta kuka. Sai ta mun mari, ta ce in mata shiru, yara ba nawa ba ne, nata ne. Sai ni kuma na yi shiru.
Yanzu ƙarshe, wannan darasi da abin da ya faru da ke, menene saƙon ki ga al'umma?
Al'umma dai zan iya cewa ina ba da shawara, ko ma ka je garejin ma, abin da Allah ya kaddara a kanka, wanga dai kaddara ne. Saboda ni a abin da na gani kuma abin da na sa shi a zuciya na, kaddara ne kawai.